Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab, ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq, nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 12 ga watan biyu a miladiya haihuwa na bisa 2026. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daidai da 24 ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna ci gaba da kawo muku karatuka akan abin da ya shafi karatu na falakiya, ilimi na taurari, ilimi mai tushe, ilimi mai tafiya da zamani, yana tafiya da zamanin yanzu kuma ina tafiya da zamanin nan gaba cikin yardar Allah. To, muna ci gaba da karatuttuka. Akwai wasu bayan Allah mutanen ƙasar Burkina Faso, wannan mun gode musu ƙwarai da gaske. Sun yi tambayoyi da dama, suka ce da Allah a ba su amsa wasu tambayoyi. To amma kuma muka ce to wannan tambaya za mu yi ta, amma suka ce da Allah a ƙara wayarwa da mutane kai a wannan tambaya da suka faɗa. Suka ce da Allah a taimaka. Akwai Injiniya Magaji Ibrahim wanda yake a zaune a Burkina Faso, akwai Abdullahi Kabiru, shi ma yana zaune a Burkina Faso. Aƙalla sun kai su huɗu dai. Suka ce lallai su mabiya wannan shiri ne, amma da Allah a ƙara musu tambaya, a ƙara musu ƙarin bayanai akan wasu tambayoyi mutane ba su gane ba, a bambance musu me bambancin wannan abubuwan da za mu faɗa, wai a bambance musu tsakanin me ake nufi da tauraro, kuma me ake nufi da burji, kuma me ake nufi da manzila, kuma yaya ake aiki da su, kuma yaya yanayinsu yake, yaya alaƙarsu da kowanne da kowanne, kuma yaya alaƙarsu da jikin ɗan adam. To za mu yi wannan tambaya kuma za mu ba da wannan amsa a cikin yardar Allah a taƙaice. A gobe Juma'a muna 13 ga wata na biyu, Zuhal yana cikin burjin Hutu, zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 29. Sannan Mushtari zai fito a cikin burjin Sultana akan daraja 16. Murika za ta fito a cikin burjin Dalu akan daraja 16. Shamsu a cikin burjin Dalu akan daraja 24. Sannan sai Zuhara za ta fito a cikin burjin Hutu akan daraja 3. Wato Udari zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 10. Sannan sai wata zai fito a cikin burjin Dalayu akan daraja 4. Gobe wata yana cikin abin da ake cewa wabali kenan, wata yana karyewa haskensa, wato yana karyewar daraja, bai da ƙarfi a gobe cikin yardar Allah. Sannan rana a yanzu tana cikin manzila ta 11, ita ce manzila ta wato rana tana cikin manzila Sa'adu uku biya da daraja 11. Wata kuma a yau zai shiga cikin manzilar Sa'adu Zabiya misalin ƙarfe 7:45 a agogon Najeriya. A yau zai shiga, ita ce manzila ta gobe kenan, Juma'a, cikin yardar Allah. Wato a bisa wannan tambayoyi da wayannan bayan Allah suka yi, wannan tambaya ce mai kyau. Duk da dai a karatuttukan mu, duk wanda yake bin karatuttukan mu a baya ya gane bambance bambancen waɗannan abubuwa halittu na Allah guda uku, cewa manzila da burji da kuma tauraro. To wataƙila ba mu taɓa yin bayani a kansu kowanne a rana ɗaya ba, sai dai kowanne mai bayaninsa ga inda yake. To ƙarin bayani ne kawai, amma wannan karatukan wanda yake bibiyan mu mun ɗan tsitsince su a baya, mun ɗan yi su a baya. Abin da ake cewa burji, shi burji wato wani abu ne wannan Allah halitta, kamar guri ne wanda shi ba tafiya yake ba, wani yanki ne a cikin sama. Wato sama an raba ta kashi 12, tana da darajoji. Wannan burjai gabaki ɗaya suna da darajoji 360, shine adadin tafiyar rana kenan. Rana wato kowanne burji an raba shi an bashi daraja 30. 30 sau 12 zai baka 360 kenan. Su wayannan burjai kamar inda kowa ya sani guda 12 ne, kuma burji wani yanki ne a sama. Misali kamar Najeriya, sai aka ce tana da state guda 36. Kaga duka dai ƙwallon Najeriya ce, amma kuma tana da state guda 36. A ciki za ka samu akwai Kaduna, akwai Kano, akwai ina ne, akwai ina ne, duka wannan state state ne. Wata ta fi wata girma, wata ta fi wata girma, wata ta fi wata, ya danganta dai. To haka ita ma sama haka take da wayannan yankin. Daga yanzu in ka kula, Kano ai waje ne ba tafiya yake ba.
Kaduna guri ne, ba tafiya yake ba. To haka ita ma irin su burjai Himlu har zuwa Hutu gurare ne, ɗakuna ne, ko kuma wani yanki ne, ba tafiya yake ba, yanki yanki ne. Burjin Himlu, kamar inda kowa ya sani, yana magana akan jarumta. Sauru yana magana akan tara dukiya. Jauza'u yana magana akan sadarwa. Surɗan yana magana akan iyali. Asadu yana magana akan mulki. Sumbula yana magana akan tsari. Sannan Mizanu yana magana akan adalci. Sannan Aƙarabu yana magana akan sirri. Ƙausu yana magana akan tafiya, neman ilimi. Sannan Jadawi yana magana akan mulki, ɗaukaka, matsayi. Dalu yana magana akan sabon tunani da sabon aiki. Shi kuma Hutu yana magana akan ruhaniya da kuma abin da ya shafi matattara. To wayannan su ne burjai, a sama suke. Shi sa Allah ya ce a wasama'i zatil buruj, wasama'i zatil buruj. Allah ina rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi, ko kuma ka ce yanki. Saman nan wannan fa duk a saman ne, a saman take. Su wayannan burjai ka ɗauka kamar garuruwa ne, ko kuma wani ɗakuna, ko kuma wasu yanki-yanki, daga can zuwa can Himlu, daga can zuwa can Aƙarabu. Domin ta duniya kamar ƙwallo ce, duniya kamar ƙwallo ce haka. Misali kamar haka duniya take, kamar ƙwallo ce haka. Da aka tashi sai aka raba ta haka, aka raba ta aƙalla guda 12. Sai a ce wannan gidan Himlu ne, wannan gidan Aƙarabu ne, wannan gidan kaza ne, wannan gidan kaza. Ma'ana daga nan zuwa nan shine Himlu, daga nan zuwa haka suke a sama. Kaga wannan ba canzawa yake ba, yana tsaye. Tunda Allah ya halicce duniya, to haka lissafin yake, ba canzawa yake ba. Shi wannan shi ake cewa burjai. Burji shi ba jiki ba ne, ba za a iya siffanta faɗin burji ba a ce wai daga wannan burji zuwa wannan burji an kai kilomita kaza. Sai dai a ce digiri, ana auna shi ne da digirin tafiyar rana ko da wata ko da kaza ko kaza ko kaza. Shi ba jiki ba ne. Tauraro za mu zo kan shi ne ake nufi jiki. Shi ne Allah, saboda kuma wannan a cikin halittun Allah saman, tunda yanzu ka ga ga rana ƙarfe 10, 11, 12, kaga lokaci ne wannan, canzawa yake, tafiya tafiya yake. To sai Allah ya faɗi wani lokaci ce was sama'i zatir raja. Wai Allah ya ce yana rantsuwa da sama ma'abociyar kokkomawa ta dawo inda take daidai daidai. Ma'ana shi wannan burji a waje ɗaya yake a tsaye. Akwai abubuwan da yake caccanzawa kamar taurari, su suke caccanzawa, wannan ya koma wancan gidan, wannan ya koma wancan gidan. Akwai lokacin kuma da zai daidaita. Shi yasa Allah ya ce was sama'i zatir raja. Ta wannan su ake cewa burji, ma'ana wani yanki ne, shi ba jiki ba ne ba, baya magana, baya magana. Sannan kuma duk abin da ake so a gane ta ɓangaren abin da ya shafi halayyar ɗan adam, to burjin za a ɗauka, ana duba lokacin da aka haifi mutum, lokacin da rana take cikin burji kaza, sai a ɗauka wannan halayyar wannan burjin, sai a ɗauko, sai ya jogani da ɗan adam. Shi duk mutumin da ya san burjinka, date of birth ɗinka ya sani, to ya gama da kai, ya gama da rayuwarka, sai dai in bai ga damar taimaka maka ba, ko kuma sai dai in Allah bai nufin da rabanka ba. Amma duk abin da zaka samu, zaka samu a wannan layin. Shi ake cewa burji, ma'ana wani yanki ne na sama, yanki yanki ne na sama wanne yake baya tafiya. Shi kuma abin da ake cewa tauraro, Allah ya ce inna zayyana sama a duniya bizinatul kawakib. Allah ya ce ya ƙawata saman duniya. Shi tauraro haske ne, wani yana zama kore, wani yana zama fari, wani yana zama bulu, wani yana suna da haske, wani hasken mai zafi, wani lokacin haka dai, haka yake zama. Tauraro shi jiki ne, shi ne yake caccanzawa, da shi ne ake iya gano wani abu da zai faru gobe, da zai faru jibi, za a yi girgizar ƙasa, za a yi kisfewar rana, za a yi kaza, za a yi fari, za a samu ruwa mai yawa, za a yi kaza. Ƙere-ƙeren ɗan adam, za a iya tuƙa jirgi, za a iya ƙere-ƙeren waya, za ilimin kimiyya da fasaha da komai yana cikin tauraro. Tauraro ake ɗauka a duba, sai a yi wani abu, wani design makamancin irin wannan, sai ya fitar da abin da ake buƙata, ko kuma a yi wani abu kamar siddabaru, kamar rufa ido. To taurari suke ɗauka, kamar Turawa, taurari da taurari, ba da burji suke aiki ba, kuma ba da manzila ba, a'a.
Kowanne da lokacinsa. Manzila ita za mu zo, akwai inda suke, akwai inda ake aiki da ita. Shi tauraro, kamar inda ka sani, shi yana magana ne akan kamar inda muka faɗa, don sanin halayyar ɗan adam, halin da mutum yake ciki, burjinsa ake dubawa. Misali, mai kaifin hali ne, mai kyauta ne, mai rowa ne, mai mafaɗaci ne, mai kuɗi zai zama, talaka zai zama, ɓarawo zai zama, mai mulki zai zama, waye zai zama, burjinsa ake dubawa. Amma don sanin wani abu da zai auku wa ɗan adam, wa duniya, cewa za a girgiza ƙasa ko za a yi wani abu, shi kuma tauraro ake dubawa a gani ya tauraron, ya alaƙarsa da wannan tauraron, lokaci kaza zai faru, lokaci kaza zai faru, shi kuma wannan ake duba. Shi tauraro shi ne yake shiga cikin wa'annan gidajen, ya shiga nan ya fita, tunda shi tafiya yake, shi ba tsaye yake ba. Ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, ya shiga Himlu, Sauru, Jaza'u, ya je ya zagayo. Kamar rana tana zagaye burjan a kwana 360 daidai. Ma'ana kowanne burji akalla a kwanakinmu tana kwana 30. A duniyar mu kenan tana kwana 30. Tana zagaye burjan a cikin shekara ɗaya a kwana 360 daidai. Shi kuma wata akalla wato yana zagaye wa'annan burjan a kwana 28 zuwa da tara haka zuwa 30 a wannan lokutan. Wannan shine tauraro, kamar inda ake cewa tauraro. Su kuma abin da ake cewa taurarin nan, akalla wannan aka fi aiki da su, dan adam ya fi amfana da su, suna da yawa, Allah ne ya san adadin su, suna da yawa barkatai ga sanan. Amma wayanda kowa ya fi sani shine a farko akwai Zuhal, ina da nauyi, ina da jinkiri, yana da izza, yana da isa da mulki da ƙasaita, baya gudu, hisa ma hi baya gudu. Sannan akwai Mushtari, mabiyinsa, akalla yana shekara 1 a cikin burji, yana shekara 12 kafin ya zagaye burji. Shi kuma Zuhal yana shekara 2.5 a cikin burji, yana zagaye wato a shekara 30 ya zagaye burjai. Sannan sai na ukun su akwai wato ainihin Murika, ita ce ita ma tana magana akan ƙasaita, mugunta, zalunci, handama, babakere, ita ma tauraruwa ce. Sannan sai akwai Shamsu, rana kenan, ita ce uwar taurari, ta fi kowanne tauraro haske da kuma isa da kuma juya taurari, tana da girman gaske, domin ita rana akalla ta ninka duniya akalla so kusan miliyan 1 da yan wasu ɗan abubuwa haka dai na bincike na zahiri. Sannan akwai Udarit, sannan akwai wato Zuhara, tauraron Zuhara ita ce tauraron kuɗi da soyayya da farin jini da haka. Sannan akwai tauraron wane ne? Kamar, shi ma tauraro ne, yana ɗaya daga cikin taurari guda bakwai da muke da su. Wayannan su ne taurari, su suke shiga cikin wayannan burjai. To yaya manzila kuma? Ita kuma manzila, shi tauraro tafiya yake. Ita tauraro kamar kai ne a jikinka, kamar kai ɗin nan tauraro ne. Kana da gidaje guda 10, ko kuma kana da gidaje guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar. Gidan naka ba tafiya yake ba, shi ake cewa burji. Kai ɗin da kake tafiya, ka je Kaduna ka kwana a gidan Kaduna, ka je Kano ka kwana, ka je Zaria ka kwana a gidanka, ka je kaza, ka je kaza, shi ake cewa tauraro. Shi wannan mai tafiya ɗin shi ne za ka ga kai ɗin ka je can ka kwana, ka je ku hisa. Aka ce burjin Himlu da Mizanu aka ba shi tauraron Murika. A Sauru, wato burjin a Udarit, sai aka ba shi burje guda biyu, akwai Sauru, sannan akwai wane ne? Wato akwai Jauzawu, akwai Sumbula. Sannan rana aka ba ta burji ɗaya, shi ake cewa wato ainihin Asadu. Sannan wata aka ba shi burji ɗaya, ake cewa Surɗan. Mushtari aka bai guda biyu, wannan gidajen guda biyu shine Ƙausu da kuma Hutu. Wato Zuhal aka ba shi Jadayu da Jalu haka da shauransu dai ga nan. Wannan su ne ake cewa tauraro. Sannan shi kuma sai manzila, ita kuma manzila manazil, wato masauki. Masauki shi ake cewa manzila. Manzila, ita manzila wato masauki ne na wata da hauren taurari gabaki ɗayansu. Amma a halayya ɗan adam, wanne ɗan adam ya fi yiwuwa ya amfana da su? Aka ce wata shine kaso 80 na ayyukansa wannan suka fi yiwuwa, wannan aka fi ganin biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci, aikin manzila, ba aikin burji ba. Aikin burji ma yana yi, amma wata tafiyoyinsa, tunda yana kwana ɗaya a cikin manzila guda 28 ɗin nan, ya fi kyautatuwa, ya fi kyau akan aiki Wa manzila. Ita manzila aiki ce. Wayancan Turawa da suke ƙere-ƙere nasu, ya za a ƙera jirgin sama, ya za a ƙera ilimin kimiyya, to sun yi wannan, to wane lokaci ya kamata su ƙera? Sai su duba wata, manzila kenan. Sai su duba wace manzila ce ta dace da irin wannan aiki. Misali kamar manzilolin ga su guda 28. Ita nuɗuha tana magana akan fara abu, tana magana akan fara abu. Sannan buɗayyin tana magana akan gina soyayya, surayya arziki, a ɗabaran ƙarfi, haƙa'a tana magana akan mulki, hana'a tana magana akan jin daɗi, zira'a tana magana akan tafiya, nasara tana magana akan taimako, a ɗarfa tana magana akan dama, jabha tana magana akan rikici, harsan tana magana akan ƙarfi, sarfa tana magana akan canji, iwa tana magana akan hikima, sannan simaku tana magana akan nasara, gufuru tana magana akan rufe duk wata matsala, sannan zabanan tana magana akan shari'a, ikilil tana magana akan mulki, sannan kalba tana magana akan sirri, shaula tana magana akan fada da yaƙi, sannan nu'aym tana magana akan tafiye-tafiye, sannan bulda tana magana akan wato ainihin hutawa da jin daɗin rayuwa, sannan sa'adu zabiya tana magana akan karya maƙiya, sannan sa'adu bul'a tana magana akan buɗe arziki, sannan sa'adu sa'ud tana magana akan babban sana'a mai girma haka, sa'adu uku biya tana magana akan babban alkhairi da ɓoyayyen alkhairi haka, sannan faru muqaddam tana magana akan ita ma fara abu, faru mu'akkar ƙarshen abu, sannan kuma matsalar tana magana akan sirri. To wayannan su ne manziloli. Sai bature ko kuma masu ilimin kimiyya sai su duba su ga wannan aiki za su yi, wacce manzila ce ta dace da aikin su, tunda sun gane tauraro kaza, sun haɗa abin da za su yi, wani lokaci za su yi, sai su ɗauki manzila. Yasa a cikin duk aiki a hikima, idan rana kake buƙata za ka yi aikin da rana take, sai ka ɗauki mafi ƙarfinta, ta fi ƙarfi akan kaso 80 ɓangaren ƙarfinta akan burji yake, ita rana kenan. Shi kuma wata kaso 80 na ƙarfinsa yana a magana akan manzila. Yasa kowane layi in so samu, in kana so ka ga aiki wai a cikin ƙanƙanin lokaci, na wata kake so ka bi, ɗauki layin manzila. In rana kake so ka bi, ɗauki layin burji. Saboda ita rana tana wakilta ne akan abin da ya shafi kwanaki, kwanakin da suke tafiya. In dai aiki dogon lokaci kenan kana so kai wannan aikin, to yana tafiya akan wannan layin. Ita manzila ba abin da ake so a samu a cikin ta shine kamar lokaci, kamar tafiya, a wato a ranar ɗaurin aure, tafiya, a lokacin yin kaza. Shi yana magana akan lokacin yin abu ne, da kuma wannan abun ya dace da kai, to wane lokaci ya kamata ka yi? Sadaka za ka yi, wane lokaci ya kamata ka yi? Kyauta za ka yi, wane lokaci ya kamata ka yi? Gini za ka fara, kasuwanci za ka fara, wane ne wane ne, yaƙi za a fara, wane lokaci ya kamata a fara? Nasara za ka samu a wajen budurwa ko a wajen wane ne wane ne, wane lokaci ya kamata a yi? Ba fa aikin ba, wane lokaci ya kamata a yi, shi za ka ɗauka. Shi kuma layin manzila ne wannan, shi kuma ya fi ƙarfi. Sannan ita kuma wato tauraro, shi kuma aikin da za ka fitar, misali kamar addu'a ko menene, shi kuma sai ka ɗauka ka yi na wannan tauraro. Shi kuma magana akan kamar a hisa aka ce in kana so ka haɗa abubuwan, sai ka haɗa burji da manzila da tauraro, da manzila da burji da tauraro. In dai kana so abubuwan naka su tafi daidai, to dole sai ka haɗa wannan abubuwa guda uku, saboda kowanne yana cin gashin kansa ne. Shi burji a ɓoye ya fi tauraro da girma, tunda za ka ga taurari aƙalla wajen guda huɗu zuwa biyar suna cikin burji ɗaya, amma a zahiri girman daraja da izza, tauraro ya fi burji girma, amma kuma faɗi, tunda shi burji ba jiki ba ne balle a ƙiyasta yanayin girmansa, amma yana da girma sosai. Ita kuma manzila ba ta kai burji girma ba, ita ma wani yanki ne na cikin tafiyar, ainihin tafiyar, kamar wani ɗan waje ne. Misali kamar manzila wani waje ne, ka taho daga Kaduna za ka tafi jihar Gombe, sai ka zo Kano, sai ka ɗan tsauna, ka huta, ka yi sallah, ka ɗan huta, ka ɗan yi bacci, ka ƙara gaba. To wannan ɗan hutun da za ka yi shi ake cewa manzila, ma'ana masaukai. Shi sa Allah ya ce wal qamaru qaddarnahu manazila, ma'ana shi watan an ƙaddara mai wasu masaukai ne guda 28, amma kowane tauraro yana da wannan masaukai ɗin guda 28. Kowane tauraro yana shiga cikin manzila, amma mafi ƙarfin daraja da izza da kuma yin abu ƙanƙanin lokaci shine abin da ya shafi wata in ya shiga cikin wata manzila.
Da haka tsakanin wata da burji da manzila, shi ita wata, wato shi burji, wato yanki, kamar inda muka raba ɗin nan, za a ga shi wata, wato shi tauraro, shi ne yake tafiya ya zagaye wa'annan burjai guda 12. Shi kuma burjin wani yanki ne. Kar mutum ya ce ma burji ka ce ai wai wani abu ne da yake tafiya. A'a, burji ba tafiya yake ba, gidansa ina nan ɗin nan ba tafiya yake ba. Abin da wa'annan za a ga sauri ya je gidan uku, wanda ya je kaza, wani layi ne a cikin tafiyar falaki hima, amma ba wai burjin ba ne yake tafiya da kansa, ya je wancan gida, ya je wancan gida, ya je wannan gida. Dan haka wannan abun yana da matuƙar muhimmanci ka gane shi, ka gane bambancin burji. Burji wani yanki ne a sama. Sama ce aka rarraba ta gida 12, wannan gidan ɗaya, gidan biyu, gidan uku, gidan kaza. Kamar inda muka ce Najeriya an raba ta 36, in an ga dama za su iya ƙara ta haka. To shi kuma burji haka Allah ya halicce shi gida 12. Kowanne kuma in ka haɗa abin da za ka haɗa, kana da gida, kana ɗaya daga cikin wani gida a ciki. Tunda duk wannan rigimar da ake ciki, da ranan, da wata, da taurarin, da manzilolin, da aƙarabin, da saurin, da wane ne, wannan duk fa a saman duniya ake. Duk a saman duniya ake. A ƙasan duniya, wato a ƙasa, wato a saman, a ƙasan ƙasa ta ɗaya ake a wannan duk wannan lissafin. Duk wannan lissafin fa ba fa wani taɓa haura sama ta biyu, duk wannan lissafin da ake ciki. A wannan saman, a duniyan nan, a sama take kamar rufa, kamar bugun kwano. Akwai gulab, akwai menene. To wayannan taurarin duk fa haka suke, duk wayannan ɗin duk a saman duniya ake wa duk wannan rikicin, da faɗin Zuhal, da girman rana, da girman wata, da girman kaza, duk a ƙasan duniya ake fa wannan duk wannan lissafin da ake. Har yanzu bincike bai taɓa haura sama ta biyu ba. Ba a taɓa jin wani labari da ake a sama ta biyu ba. Ba a taɓa cin wai wata kimiyya da ake wai gahi a sama ta biyu ga abin da ake a ilimin kimiyya a ce wai gahi an gano, ko a sama ta uku ko sama ta huɗu, wai ga abin da ake yi yanzu, ko kuma ga wani abu da zai faru a sama ta biyu. Wannan duk a saman duniya ake. Ruwan nan da ake a haka yake. Duk wannan lissafin da ake da iska da rana da bazara da menene da sanyi, wannan duk a ƙasan duniya, duk a saman duniya ake wannan lissafin. Hisa Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya, sama'a duniya, wato saman duniya, nan ne duniya inda muke zauna. To saman duniya ba wai can sama ta ɗaya ba, saman duniya Allah yake magana, wato a wannan rumfar, wato sama ta farko a zuwa ƙasa, duk wannan rikicin a nan rana take, a nan wata yake, duk wannan lissafin da ake magana. Da haka wannan karatu ne, shi ilimin taurari yana ƙara mutum sanin darajar Allah ne. Kana ƙara girmama Allah, musamman idan musulmi ne kai, kuma ka je kai ilimin tauraro, to lallai in Allah ya yarda za ka ƙara girmama wa Allah, za ka ƙara sallama wa Allah, ka san ɗan halittar da aka yi maka kai ɗan kaɗan ɗin nan, ɗan mitsitsi da kai, bai fi a hure ka ba. Akwai halittu wannan inda ba ma a kwatantawa. In aka kwatanta ɗan adam da girman rana, ai ba ma duniyan ma kanta, duniyar da ɗan adam kake yawo, duk inda zaka je a duniya zaka je kai yawon nan, ba za ka taɓa wuce duniya ba, duk inda kake. To ka gama wannan yawon naka ka gaji duka, ita kuma rana ta ninka wannan duniyar taka aƙalla sau wajen miliyan 1 da 'yan wani abu. Ta ninka wannan duniyar taka. To ita kuma rana ita ma akwai halittu na Allah, taurari wanda suka ninninka ta girma. A je kan mala'iku, a je kan al'arshi, a je kan kaza kan kaza, har ga Rabbul Izzati. Lallai ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah kafe mana, Allah kafe mana. Allah ina da girma jama'a. Wannan ilimi, in kana jin ilimin tauhidi, wannan shine ilimin sanin Allah, ilimin ma'arifa, sanin Allah, ka san wanne irin halittu Allah ya yi, ka gane girman su domin ka sallama wa Allah. In wani shaɗanci za ka yi ma, za ka ga to kai a halitta Allah ma wane ne? Kawai dai dan Allah ya ce wa laqad karramna bani adama ne, an girma ɗan adam, amma a girman halitta kai wane ne? Mene kai? Ba a cikin halittun Allah miliyan, wallahi ko na biyar ba za ka zo ba a girma. Halittun Allah miliyan, a ce wannan ya fi wannan girma, wannan ya fi wannan, to ɗan adam ko na biyar ba zai zo ba. Ɗan adam na biyar ba za ka zo a cikin halittun Allah ba. Da haka Allah yana da halittu, yana da mala'iku, mala'iku kaza kaza, duk gashi nan. To in Allah da za mu ci gaba a cikin sati mai zuwa, akwai manya-manyan karatuka da muka fitar da su. Sati mai zuwa akwai tsarabobi da muka fitar ga mata, he sati mai zuwa za mu gaya musu. Akwai manya-manyan karatu da za mu ɗauki wani layi kuma shi ma wanda zai ƙara amfana jama'a. Da haka kun ji dai abin da ake magana. Idan kana so ka san halayyar ɗan adam, burjin mutum za ka duba, ba aiki ba. In kana so, kar ka ce wai to ba za ka ɗauki ranar da burjinsa yake aiki kai aiki. Eh, aikin zai yi, Amma in so samu ne, ka ɗauki manzilar da wata ihi ga ciki. Ai kowane irin aiki kake so ka yi, ka ɗauki manzila. Shi burji bincike ake yi a ciki, halayya ake ganowa a ciki, komai da komai ake so a gano. Tauraro kuma ana iya fitar da aiki wani dace da wannan tauraron. Shi kuma lokacin da za a yi aikin, aikin ya tabbata, shine a duba manzila. Da haka wannan shine kaɗan daga cikin bambancin burji da manzila da tauraro a cikin kashi 100 ko kashi 3 ba mu faɗa ba. Yanayin karatun ne haka. Za mu ci gaba sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.